Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Fahad ya ɗago zai kalle ta ya ga wayan, ya fara dube-dube. Ya hango ta za ta fita, daidai wurin fitar ya ga ta yadda wani abu. Da sauri ya tashi ya bi ta because lokaci ɗaya son ta ya masa dirar mikiya sosai a zuci. Ita kuwa har ta fice, tana zuwa bakin motar ta buɗe mota ta ga wayan ba keys, sai waya hannunta. Ta yi tsaki ta juya tana tafiya tana kallon ƙasa. Shi ko Fahad yana zuwa ya duƙa ya ɗauki keys ɗin yana ta kallon su. Yana niyyar fita tana niyyar shigowa, kowanne hankalin shi na wuri daban. Sai dai suka ji sun yi karo. Keys ɗin da ke hannun shi suka faɗi, ta yi sauri ta yi baya sannan ta kalle shi, shi ma yana ta kallon ta. A time ɗaya suka duƙa ɗaukar keys ɗin, ya riga ta ɗauka. Ta ɗago da murmushi ganin key ɗinta hannun shi, muryar a kashe ta ce, "I'm sorry, please." Ya kalle ta kawai ya yi murmushi ya miƙa mata keys ɗinta. Kamar kar ta amsa, a slow ta miƙa hannu ta amsa ta mai da kallo a wurin shi. Ta ce, "Thanks." Ya lumshe ido kawai ya buɗe, amsar ya ji kenan. Ba tare da ya jira ba ta juya ta nufi motar. Sai ya tsaya yana tunani bai san me zai yi ba. Wata zuciyar na cewa ya bi ta ya faɗa mata feeling ɗin da ya samu lokacin ɗaya a kanta. Wata zuciyar na cewa ya yi following ɗinta gida. Har ta je bakin motar ta juyo ta kalle shi ba tare da murmushi ba, yana tsaye yana kallon ta. Ta mai da kallo a motar ta sa key ɗin jikin ƙofar ta juya shi. Ta juya shi ta ja murfin, sai da ta ƙara kallon shi, still yana tsaye yana kallon ta. Ta sakar mai murmushin da ya matuƙar kama zuciyarsa. Ta shiga motar zuciyarta na ta lugude kamar za ta fito, saboda yadda ta ji tana masifar son shi. Shi kam ya kasa zuwa ya mata magana sai ya ji ta masa kwarjini. Kuma bai taɓa ba, wannan shi ne karo na farko da ya fara kallon mace da sunan so. Abin zai yi masa wuya. Hankalinta duk yana wurinsa, tana ci gaba da kallon shi ta glass. Ta rufe ƙofar ta sa key ta fara tada motar, sai dai da ta tashi sai ta mutu. Ta kwatanta kusan sau uku sannan ta yi jim tana kallon sitiyarin. Yana tsaye yana kallon ta sosai. Ya ji daɗin ƙin tashin motar. Ya nufi motar yana tafiya a sannu. Yana zuwa ya sa yatsu ya ɗan ƙwanƙwasa mata glass sau biyu kaɗai. Ta sauke glass ɗin ta kalle shi tana ta ƙara yabawa kyawun shi. Ya ɗan duƙo jikin motar, muryar shi mai sanyi ya ce, "Can I help you?" Wa? Wai, daɗin da ta ji a zuciyarta ba zai misaltu ba. Ashe in ka gan shi ba ka ga komai ba sai ka ji muryar shi mai daɗi da sanyaya zuciya da ruhi. Ga ƙamshin da ke fita daga jikin shi mai daɗin gaske. Ta yi ƙaramin murmushi ta ce, "Thanks," ta ɗora hannu a murfin. Ya matsa ta buɗe ta fito. Ba tare da ya kalle ta ba ya shiga motar ya kunna, tana tashi ta mutu. Ya sake yin hakan, ya fito a motar ya buɗe gaban motar. Ya ji kauri, lallai akwai inda matsala take. Ya kalli motar ya kalle ta ya ce, "Maida." Ya rufe ya kalle ta. Ya maida ya rufe ya kalle ta ya ce, "I think akwai matsala a motar, bana tunanin za ta tashi." Fasila ta dafe goshi ta latsa wayarta. 10 saura minti 12 kacal. Ta ɓata fuska yana kallon ta a hankali ya ce, "In ba damuwa zan kai ki gida, ki bar mota ɗin a nan. I promise ba za ta kwana ba, za a gyara miki. And gobe zan kawo miki ita da kaina." Ta yi murmushin ɗaukar hankali ta ce, "Na gode sosai." A time ɗin ya yi murmushin da ya ƙara wa fuskar shi kyau. Ya juya ya nuna wata mota da hannu ya ce, "My car." Ya maido ido wurinta sannan ya juya ya fara tafiya a sannu. Ta bi bayan shi tana tafiya a hankali, farin ciki fal ranta. Fatanta dai ya ce yana son ta, amma ba ta da wani big problem na muskilancinsa, ai tana karanta novels. Tana jin yadda muskilan maza suke suna tana ganin yadda tana jin yadda muskilan maza suke suna son mace za su ƙi nunawa bayan tana cikin zuciyarsu duk numfashi. Ta sani muskilaye murmushinsu da dariyarsu ƙididdigu ne, amma kuma jarumai ne. Sun iya ba wa mata haƙƙinsu, ita kuma hakan ne ta fi so. Ita za ta nuna mai son, za ta nema wa kanta babban wuri a zuciyarshi da duk time ɗin da suke tare zai manta kanshi. Ita kaɗai take tunani har suka isa bakin haɗaɗɗiyar motar shi. White color ya buɗe mata. Ya rufe murfin ta shiga ta zauna.
Sannan ya rufe ya zagaya ya shiga ya tada ya fara tuƙi a sannu kamar kullum. Ƙamshin shi da nata da suka haɗu suka ba da ƙamshi daban mai daɗi. Tun da ta shiga ba ta samu ta kalle shi ba, kanta na kallon hannunta. Shi ko yana ta kallon ta ta mirror time to time. Har suka ɗau hanya bai tambaye ta wace unguwa ba. Dan ya ma manta shaf, shi dai kawai yana driving. Hankalin shi ya ɗauku a kanta. Can zuwa ta ɗago ta ga tafiya kawai suke yi ba hanyar gidansu ba. Ta ɗan kalle shi ta ɗauke ido a hankali ta ce, "Zoo Road." Ya kalle ta ya ɗan yi murmushi ƙarami ya ce, "I'm sorry, ban kula ba." Ta ce, "Mhm." Ya ci gaba da driving, bayan ya sha round ya ce, "I am Fahad Dawood." Daɗi a ranta. Daɗi a ranta ba a magana, muryarta very sweet ta ce, "Fasilat Ma'aruf." Ba zato ta ji ya ce, "I like the name," hankalin shi a titi. Ta kalle shi ta yi murmushi ta ce, "Thanks." Suka ci gaba da tafiya duk sun yi shiru. Ita a mind ɗinta tana ta roƙon Allah ya sa ya faɗa mata ko da wata kalma mai kama da so ce. Shi kuma yana tunanin kar ta ce she is in love ko kuma ta ce matar aure ce ko kuma an yi engaging ɗinta ga wani. Suka ci gaba da tafiya har bakin ƙofar gidansu, ranta ba daɗi ta ce, "Wancan gidan." Ta nuna da yatsa. Ya nufi bakin gate ɗin gidan ya tsaya, ta kalle shi ta ce, "Na gode sosai, sai an jima." Ta ɗaura hannu za ta buɗe mota ta ji muryar shi, "Your number please, saboda gobe na kira ki idan na kawo miki." Ta yi murmushi ta amsa ta rubuta number ta ta miƙa mai ta ce, "Thanks once again." Ta buɗe murfin ta fita. Ya bi ta da kallo, tana fita ta ga ya Omar tsaye a bakin gate, gabanta ya faɗi kar ya fara mata masifa a gaban Fahad. Ta ƙarasa wurin shi da sauri. Tana isa ta ce, "Yaya, don Allah ka yi haƙuri, wallahi motata ce ta lalace. Na samu ne wancan ya kawo ni." Omar ya kalli motar Fahad yana zaune bai tafi ba. Ya ɗaga mata kai, ta wuce ta buɗe ƙofa ta shiga. Fahad na zaune yana kallon su duk ya ji maganar su. Duk ya ji maganar su ya ga Omar ya nufo motar. Fahad ya buɗe ya fito tun kan ya ƙaraso, yana ƙarasowa ya miƙa wa Omar hannu. Suka gaisa ganin duk tsara suke. Fahad ya ce, "Na ga motar ta ta samu problem. Shi ne na kawo ta, insha Allah gobe zan kawo motar." Omar ya ce, "Na gode sosai." Fahad ya ce, "Please, ‘yar uwarka ce?" Ya ce, "I, ‘yar uwata ce ita kaɗai." Fahad ya jinjina kai ya ce, "I love her. Ina son na sami izinin zuwa wurinta mu daidaita because ban faɗa mata ba." Omar ya yi murmushi ya ce, "All the best." Fahad ya yi murmushi ya ce, "Thanks." Ya sake miƙa mai hannu suka ƙara gaisawa. Sannan ya juya ya shiga mota ya bar ƙofar gidan. Omar ya bi haɗaɗɗiyar motar da kallo, ya jinjina mishi da har ya masa magana. Duk da shekarunsa sun zo ɗaya, ga kuma maza suna ta zuwa wurinta. Ba wani neman izini har da su Alhaji Nura da ke babban magidanci. Ya sauke numfashi, maimakon ya shiga gidan sai ya shiga mota ya nufi gidan shi. Fasilat kuwa na shiga gida ta wuce ɗakin Ummi. Ummi na kwance ta ce, "Ke sai yanzu? Duk da ya miki faɗa akan kar ki wuce ƙarfe 9." Ta zare gyalen jikinta ta ce, "Ummi, motata ta samu matsala amma na samu wani zai kula min da ita, shine na samu ya kawo ni gida ma." Ummi ta ce, "Kin same shi a ƙofar gida hala?" Fasilat ta ce, "Eh, amma na faɗa mai bai ce komai ba, ƙila ma ya wuce gida." Ummi ta ce, "Ki je ki yi shirin kwanciya, bari na je na kulle ƙofar." Fasilat ta juya ta tafi ɗakinta, Ummi ta je ta kulle gidan ta dawo ta kwanta. Fasilat na shiga ɗaki ta fara zame kayan jikinta tana tunanin Fahad tana ta murmushi. Zuciyarta na bata he love her, soon or later zai faɗa mata hakan. Tana gama tuɓe kaya ta ɗaura zani kan vest ɗin jikinta ta haye gado ta kwanta rubda ciki tana ci gaba da sakin murmushi. Can zuwa ta ga haske a kan wayarta ta ɗauko ta ta buɗe sai ga miss call ɗin Alhaji kusan huɗu da message guda ɗaya. Ta shiga message ɗin ta buɗe, "Ina tsananin kewar muryarki a dare ɗaya da ban samu na ji ta ba dear. Na yi sabo da ke da ba zan iya jure rashin wani abu naki ba. Yau ba zan iya bacci mai daɗi ba, na san ɓarawo ne kawai zai ɗauke ni. Fatan za ki kwana cikin farin ciki mijinki in Allah ya so." Ta yi saurin cewa, "Ba amin ba insha Allah. Ni ta Fahad ce Fahad shi kaɗai ta Ni ta Fahad ce Fahad shi kaɗai." Ta saki murmushi. Sai kuma ta tsaya tunani, Alhaji Nura yana son ta sosai. Lokaci ɗaya matsala ne kuma ba haka ba. Tana wayayyiya ya kamata ta yi ba za ta ci gaba. Lokaci ɗaya ta san abin da za ta yi tunda ita wayayyiya ce ya kamata ta yi. Ci gaba da yanda suka saba. In an kusa bikinsu ta ce dole aka mata za ta yi biyayya ne su rabu lafiya.
Salin alin. Ta yi dariyar rainin hankali ta ce, "My dear kenan." Ta kuma danna wa number ɗin shi kira. Yana kwance da gasken ya kasa bacci, tunanin shi da zuciyar shi na ta hango mai ga dear ɗin shi can tana fira da wani a wurin party. Sai ga kiranta. Ya sauke wata nannauyar ajiyar zuciya ya ɗauka, ta yi murmushi ta ce, "Ina son ka yi bacci mai daɗi dear. Shi ya sa na kira domin hankalinka ya kwanta. Tun ɗazu na dawo don ma motata ta samu matsala ne ta ƙi tashi. Sai da na samu wani ya rage min hanya." Alhaji ya ji ba daɗi, duk dukiyar shi a ce dear mota na ba ta matsala, ya ce, "I'm not happy, kuma insha Allahu gobe zan sa a kawo miki wata mota. Ki daina using da wannan." Ta ce, "Dear, ba na so, please." Gaban shi ne ya faɗi, ya ce, "Saboda me?" Ta shagwaɓe ta ce, "Ni ina son tawan." Ya ce, "Kar ki damu, zan sa a kawo miki sabuwa the same colour da takin." Ta ce, "Ni dai a'a." Ya yi murmushi ya ce, "Ki ma shirya, gobe ƙarfe 10 motar naki zai zo." Ta turo baki, "Dear, please. Ni kashin kuɗin ya yi yawa, ba na so, please." Ya yi ƙaramar dariya ya ce, "Ki yi bacci mai kyau, sai da safe." Ya kashe kiran yana ta murmushi. Ta ɗauke wayar a kunne tana kallo, sai ta ji tausayinsa, ta san yana son ta sosai. Ta ce, "Da ma zan iya da na aure ka ko don saboda soyayyarka gare ni, amma sai dai ka yi haƙuri. Na samu dream ɗina, insha Allahu burina yana gab da cika. I'm sorry." Shi ko yana kashe wayar ya ji ya dawo daidai. Sai sannan ya yi tunanin Abida duk yau ba ta kira ba. Ko hidima ta hana ta ko me? Kamar ya kira sai ya ga time ƙarfe 10:45, sai ya fasa ya kwanta ya rintse idon shi don yin bacci. Dama yanzu first lady a zuciyarsa Fasilat, sai Abida. Hajiya Ruƙayya last kuma. Hajiya Ruƙayya last kuma ita kullum tana biye kamar jela. Ba jimawa bacci ya ɗauke shi mai cike da mafarkin Fasilat. Shi ko Fahad yana driving yana tunanin Fasilat. Da ya lumshe ido ita yake gani ga ƙamshinta da har yanzu bai bar motar ba. Yana tunanin ya kira mai gyara ya faɗa masa ya zo ya amshi key ɗin mota ɗinta don gyarawa. Yana ƙarasawa gida ya sami mai gyaran ya ba shi key, sannan ya nufi part ɗin Daddy. Ya samu Daddy na ta aikin shi a system, ya shiga ya zauna kusa da Daddy ya ce, "Sannu da aiki, Daddy." Daddy ya ɗan ɗago ya ce, "Yauwa son, ka dawo?" Ya ce, "I Daddy, Marwan ya dawo kuwa?" Daddy ya ce, "I, sun dai kawo shi ɗazun, yana ɗaki kwance yana bacci." Fahad ya girgiza kai ya ce, "Mommy fa, kun yi waya?" Ya ce, "Ina ga ba za a same ta ba har sai ta dawo, ina ga inda take ba network." Ya ce, "Allah ya maido ta lafiya." Daddy ya ce, "Amin." Fahad ya ce, "Sai da safe." Daddy ya ce, "Allah ya kai mu." Fahad ya tashi ya nufi part ɗin Marwan, ya leƙa yana kwance ɗai-ɗaya. Yana ta numfashi, ko takalmi ba su cire masa ba. Ya girgiza kai ya nufi part ɗin shi. Ya shiga toilet ya ɗan watsa ruwa da brush ya fito. Ya sa rigar barci ya haye bed ya kunna system ɗin shi. Sai dai yana aikin yana kallon fuskar Fasilat, sai ya ɗan yi jim. In ya tuno da wani abu da ya burge shi gare ta sannan ya ci gaba. Daga ƙarshe ya tsaki ya ɗauko waya ya ƙure namba ɗinta da ya yi saving da Dream Girl da ido. Yana jin kamar ya kira ya ji sweet voice ɗinta sannan ya kwanta. Ba yanda ya iya ya kwanta ya lumshe ido. Ya ci gaba da tariyo haɗuwarsu har barci ya ɗauke shi cike da ɗokin gari ya waye ya ganta. Khalil yana ta kiran Jamila har ya gaji ya haƙura. Ya koma gidansu da maraice, still amsa ɗaya ce ba ta nan, yana ta tunanin to ina ta je ne haka. Ita ko Jamila sai magariba ta tashi jikinta a mace, ta shiga toilet ta yi wanka ta sauya kaya. Ta ɗauko wayarta ta kunna, kanta na ta juyawa saboda baccin da ta sha. Kuma hakan saboda over ɗin da ta yi da drugs ne. Tana kunna wayar message na apologize suka fara shigowa daga Mimi. "Daughter, ki yi haƙuri. Amma ki fahimci yadda nake ji, ina da kishi sosai. Yanzu ya zan iya daurewa zamanki tare da wani muna sharing ɗinki? Ki duba mana. I'm sorry da yadda na yi miki, amma please ki lura da halin da zuciyata za ta shiga idan hakan ta faru. Shi ne har yanzu ba ki kunna waya ba? Alright, na yarda ki yi auren, but promise me that ba za ki yarda ki yi ciki ba." Irinsu ne ta samu daga Mimi. Tana gama karanta ta yi tsaki, sam haushi Mimi ke bata. Da take haɗa ta da Khalil, wai har take maganar haihuwa da shi.
Ta ajiye wayar ta fita tsakar gidansu tun kan ta ƙarasa fita ta ji muryarsu suna karatu. Tana ƙarasawa ta samu ummanta na ta yi wa ƙannenta karatun da suke yi duk bayan magariba. Ta samu wuri ta zauna ta ce, "Umma sannu." Umma ta kalle ta ta ci gaba da karatu. Su ma yaran ba su mai da hankali kanta ba. Ta yi tsit tana sauraron su, gabaki ɗaya zaman gidan ya ishe ta. Kamar ta fita take ji, sai dai ba dama suna waje. Ana yin isha'i yaran suka tafi masjid, ita Umma ta shige ɗaki yin tata sallah. Jamila na ganin haka ta tashi ta koma ɗaki ta ɗaura afta. Ta zari takalmi da waya ta yi sauri ta fita ta tari mashin ta hau sai bakin gate ɗin gidan su Mimi. Tana zuwa ta fara ƙwanƙwasawa, mai gadi na buɗewa ya ga ita ce, ya ba ta hanya ta wuce ciki. Ba tsayawa ta wuce fat ɗin Mimi, tana tura ƙofa ta ga Mimi ta yi tagumi da duka hannu biyu, idonta a kan TV. Ta girgiza kai, tun kan ta shigo ƙamshinta ya sa Mimi ta gane ta zo wurin. Ta tashi ta ƙarasa wurinta da sauri ta jawo ta ciki suka zauna, tana kallon ta ce, "Me yasa kika kashe wayarki? Dan na ce ba na son ki yi aure? Na nuna ɓacin raina duk kin tayar min da hankali." Ta kalle ta da haushi ta ce, "Tunaninki shi ya fi ɓata min rai. Kina maganar ciki, zaman aure zan je ne ko kuwa zaman jin daɗi? Ya kamata ki gane manufata. Zan yi auren ne kawai don hutuna. Zan kasance ni kaɗai, wanda hakan dama ce a gunmu ba takurar komi. Kuma ki daina kishi da wancan gaulan da ko kallon shi ba na son yi. I love you, ke ce nake gani na ji daɗi, ke kaɗai ce a cikin zuciyata." Mimi ta rungume ta tana sauke numfashi tana jin sauƙi-sauƙi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.